Muna miƙa roƙonmu ga mai girma gwamnan jihar Kaduna mai adalci, wanda mun san shi mai adalci ne, ya duba ko ya turo wakilai su duba wannan hanya mai tarihi mai tsawon lokaci, ya dubi irin wahalhalun da al'umman wannan wuri suke yi, da ya taimaka mana ya aikin wannan hanya domin mu samu sauƙin gudanar da rayuwarmu, don mu samu sauƙin walwala, mu samu sauƙin zuwa asibiti da wasu matsalolinmu da harkan kasuwanci.
Kuma wannan ya samu nasaba ne kan manyan motoci da suke bin hanyar, tifofi masu ɗaukan yashi. Su suka ɓata mana wannan hanya. Mun taro su, mun zama da su akan su yi ƙoƙari su riƙa mana gyara, sai sun fara abin baya kawo ko ina. Da damina ta zo, hanya sai ta lalace, zumunci ya gagara, yan uwanmu da ke cikin birni bariki ba sa iya ziyartar mu. Mu ma da muke karkayon nan, dan dai mu ma mun riga mun saba da wahala ne, shi sa muke daurewa muke fita haka nan. Amma alhamdulillah, saboda muna roƙon gwamnati, wannan gwamnati mai albarka, muna roƙon Uba Sani mai tausayin talakawa, don muna jin koke wasu garuruwa suna kai mashi kuma yana taimakawa. To mu ma muna kawo koken mu gare shi, muna roƙon shi da ya share mana hawayenmu, domin wannan hanya namu gaskiya tana ba mu matsala.
Da farko dai suna na Rabi'u Usman Kwarau, kansila mai wakiltar mazaɓan Kwarau. Kullum in na kalli al'umma yadda suke shiga damuwa, to ya zama dole ni ma in shiga damuwa, domin musamman wannan gari, wallahi gari na, domin suna cikin mutanen da muke alfahari da su a jagorancin da muke yi. Eh to, alhamdulillah, da mu da al'umman garin, duk inda ya kamata mu sanar, wallahi mun sanar. Wanda suke muke iya yi gaba ɗaya mun yi su a baya, wanda zan iya yi ni kaɗai a matsayina da na san garin kuma gari na ne, shi ma ina iya yi, wanda su ma za su iya yi su kaɗai a matsayinsu na garin su kuma suna iya yi.
To, muna godiya.
Maka lalacewar hanyar, kamar da maka, ya ƙara haifa da cewa yanda akwai arziki a lungun, yanda manyan motoci suke shiga, wanda za ka ga hanyar ba dare ba rana, tangul suna shiga suna ɗibo kaya da sauransu.
DW Hausa.